Ni dai gaskiya ba wai na kashe aure na ne don in shiga fim ba. Na yi aure ba wai da niyyar in fito ba, su kasan na yi aure ne dai kuma haka Allah ya kaddara cewa zan fito in. Kuma fitowa na shine ya bani dama har na shiga fim. Don gaskiya da bana tunanin tunda na yi aure na cire da fim a raina. Sunana Maryam Shu'aibu Usman, wacce aka fi sani da Mira, amma kuma a yanzu an fi sani na da Junaidiya a gidan Badamasi. An haife ni a Jos, sannan kuma na girma a Jos. Sannan kuma na taɓa aure, ina da ɗa. Harkan Kannywood dai gaskiya ina son fim tun ina yarinya da ke cewa ni sai dai a sani a TV. To Allah dai yayi dai dole dole dai nan ne dai hanyar cin abinci na. Haka na tsinci kaina a harkan Kannywood. Wani fim ne na ƙauren mata na Ahmad Shanawa. Shi ne sai da guda biyu. Da gidan Badamasi, sannan kuma da wanda yanzu muke yi, amma shi ba a ma fara sake shi ba, wato Asin da Asin. Da na Adamu. Su ina son fina-finan ƙwaya biyun nan gaskiya sosai.
Ku gaishe ta.
Ina wuni? Lafiya ƙalau. In dai ina gidan nan zan dawo da kai yadda kake da zaka dawo fresh. Eh to ka san fim da yadda ya zo maka haka za ka karɓa duk role ɗin da aka saka. Baka da choice ɗin da aka ce a kai ba za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba. Abin da aka ce maka shi za a yi. So ina zaune ne akwai wani Baba Shehu, Shehu Jaha. To shine ya kira ni ya ce Baba Falalu yana buƙatar yarinya, sai ya ce mai okay to akwai wata wata ya sani Mira. To sai ya kira ni muka yi magana da Baba Falalu, ya ce min eh zan iya. Ya kira ni location muka je muka yi aiki. Alhamdulillah ko ba komai yanzu Allah ya cika min burina. So dama burina dama in yi fim ɗin ne kuma na yi, alhamdulillah wasu sun san ni wasu ba su san ni ba. Kuma alhamdulillahi ko ba komai yanzu dai ko zan bar fim a yanzu dai na san na achieving abin da na achieving. Don dama fim ɗin nake son yi kuma yanzu na yi. Eto ya zama dole wannan aika sa a ranka saboda dole ko babu mutuwa akwai aure. Dole za ki aure, in ba mutuwa akwai tsufa, aure, dole wannan ɗaya sai ya kasance a ciki. To ni dai gaskiya ba wai na kashe aure na ne don in shiga fim ba. Na yi aure ba wai da niyyar in fito ba, su kasan na yi aure ne dai kuma haka Allah ya kaddara cewa zan fito in. Kuma fitowa na shine ya bani dama har na shiga fim. Don gaskiya da bana tunanin tunda na yi aure na cire da fim a raina. So fitowar nan ne da na yi shine ya sa ni ma har na shigo fim gaskiya. Ina da niyyar ƙara aure kwanan nan Allah ya so ya yarda. Da na tsinci kaina a matsayin cewa akwai wasu idan suka ganni har suna iya gane ni. Sannan kuma na tsinci kaina a cikin farin ciki da wanda dai ba dai adadi gaskiya. Rasa iyayena da na yi shine abin da ba kuma abin bakin ciki ba ne, kawai dai abin da duk sanda na tuna shi ko me nake yi ne dole ne in kama kaina an natsu in zauna, kuma ba na jin gaskiya dai ban san dai ya dai zan ce ba gaskiya, saboda rashin iyaye yana ɗaya daga cikin abin da mutum ba zai taɓa mantawa da shi ba, kuma a duk sanda ya tuna sai ya ji wani iri gaskiya. Dukansu na rasa su. Abin da yake faranta min rai shine idan na tuna cewa ina da ɗa, ko ba komai ko na rasa iyayena a hali yanzu ina da ɗa, kuma in na gan shi ina jin farin ciki sosai sosai gaskiya. Ko abin da yake baƙanta min rai in irin na ji ana cewa irin na kashe aure na don in yi fim, ko kuma a'a irin ana zagi na ina fim ni kaza yar iska ko wani abu. Ka san su mutane ba sa ganewa cewa menene halin ɗan fim. Kawai su suna amfani da abin da ake faɗa ne suke aibata mutane da shi. Su ba sa tsayawa su duba a'a haka ne halin mutum ko ba haka ba. Kawai kuɗin goro gaba ɗaya suke mana suke zagin mu. Shine abin da gaskiya yake bakanta min rai, amma kuma bai cika damuna ba saboda na san cewa ba hakan nake ba, so baya damuna. Gaskiya bana jin daɗi sakamakon cewa da dai in baka fim gaskiya za ka yi tunanin hakan, amma kuma in dai ka shiga cikin 'yan fim ɗin za ka gane cewa wasu ne masu halin nan wasu kuma ba su da shi. Kuma wa'inda suke da wannan halin ba fa 'yan fim ba ne, saboda babu wanda ma ya san su a 'yan fim ɗin. Kawai dai su Kana ɗan taɓa su sai ka ji suna 'yan fim ne, alhalin kuma kila sun yi irin waƙa ko kuma irin sun fito irin a irin kuru, irin ai irin ba kuru ba zai ci irin 'yan background. To kawai sai su kira kansu 'yan fim. To su suke ɓata wa 'yan fim suna gaskiya. Amma maganar wai kakka auri 'yar fim ko waye, yanzu mutane ma yanzu 'ya'ya yanzu da yawa ma suna gidan iyayensu ma yanzu sun dawo 'yan fim. So yanzu yarinya tana ɗaki yanzu tana yin TikTok. Kuma TikTok 'yan fim ne. Saboda muddin zaki iya tsayuwa bakin kyamara, ki mami, ki rawa, ko ki irin idan sound ne ki hau kan sound, ki acting, kawai ke 'yar fim ce dama. Dama 'yan fim ne ke yin wannan. So duk macen da za ta yi wannan kawai 'yar fim ce. So duk yanzu iyaye yanzu suke zagin cewa ai wance ba ta da tarbiyya, kakka aure ta saboda ai 'yar fim ce waye waye. Kafa ki manta fa kina da 'ya'ya mata. Ko baki da 'ya'ya mata kina da yayu. In baka da yayu kana da ƙanne ko kuma za ka haifa. Idan aka faɗa ma 'ya'yanka haka ko ƙannenka ko yayinka, ya za ka ji? Babu daɗi abin gaskiya. So idan kawai ba za ka auri mutum ba, kawai ba zan aure ki ba. Amma ba wai ka zo ka ce a'a ai 'yan fim ba su da tarbiyya, a'a kaza kaza ba. Gaskiya bai dace ba. Saurayina na farko gaskiya ba kowa ba ne. So ba za ma a san shi ba gaskiya. Ito yadda aka yi na haɗu da shi shine idan na je gurin mamana, irin a nan ne ma na haɗu da shi, a garin su mamana yake gaskiya. So irin wasa irin ma muke irin ni saurayinki ne ke zan aura waye haka da irin wasa, ashe shi da gaske ne a ran shi. So ni kuma na ɗauka irin yarinta ne, irin tun a yarinta. So da na girma na gane me nake yi, da yake cewa yana so na, sai irin sai na ɗauka haba ai da wasa da muke yi. So yanzu gaskiya ba zan iya soyayya da kai ba waye waye waye. Samari da dai ina da samari da yawa gaskiya Kannywood da wajen Kannywood. Su ne dai za su iya faɗa farin jini na ne ko da ba, amma dai gaskiya dai ina da samari a Kannywood da wajen Kannywood. Gaskiya na fi son flat saboda ni doguwa ce, so idan na sa heel zan yi wani iri, amma gwara dai na sa flat sai in yi normal normal. Ina cin abinci sosai ba, amma ba wai sosai sosai ba. Ban son in ƙiba da yawa. Duk da ina da ƙiba, so ba na son in ƙiba da yawa, duk da ba cin abinci ba ne ke kawo ƙiba ba. Amma dai wani lokaci in ka fiye yawan ci ɗin nan ba bai ba. Eh to zan iya faɗan guda biyu. Na farko ina son tuwon miyar kuka ɗumame da yajin daddawa. Sannan na biyu kuma ina son shinkafa da mai da yaji. Kai, Adamu Zango ne, kuma yanzu na yi fim da shi, na haɗu da shi. Burina a yanzu shine Allah ya bani miji na gari in yi aure.